Wasiya ta biyu, bayan ya ce inna shirka la zulmun azim, wa wasaina al-insana biwalidayhi, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah madaukakin sarki yake faɗa mana cewa abu na biyu da aka tafi kan shi, wasiya ta biyu, shine bayan tsantsanta ibada ga Allah madaukakin sarki, to shine biyayya ga iyaye, kamar yadda wannan ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, da sauran wurare da Allah madaukakin sarki ya ambata biyayya ga iyaye, in ma dai su biyo bayan irin wannan tsari, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ma'ana Allah ya hukunta, yayi kira ga bayinsa, ya nuna musu wajabcin yi mishi biyayya da da'a da yi mishi bauta shi shi kadai, sannan kuma ya biyo baya da abin da ya shafi yi ma iyaye biyayya, ko kuma ya zamanto kawai an kirawo girman iyayen ne su su kadai. Da haka wannan dan a nuna maka muhimmancin da iyaye suke da shi da girman falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, wanda ba wai an bayar ba ne ba haka nan. Inda Allah ya so, mutum zai wayi gari kawai ya danko ɗa ya zama nasa. In Allah ya so, zai sunnanta rayuwar ɗan adam a haka. Amma Allah ya sanya sunna ta ɗabi'ar ɗan adam shine ga wasu hanyoyi da za a bi a samu ɗa, kuma hanyoyin nan ba na sauƙi ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya buga wa ɗan adam misali don ya gane ga fa cikin dalilan da lallai ya kamata ka ga girman iyaye, ka kyautata musu, bayan umarni na Allah Maɗaukakin sarki. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyar shi ta ɗauke shi ɗauka na cikin ciki, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala, shiga tasku bayan shiga tasku, wahalhalu kashi da iri. Matakin da uwa take bi kafin ma a ce ɗa ya fito duniya, Allah ne kaɗai ya san sa. Yanzu a nan duk wadda take Allah ya azurta ta da muka ce ta ba da labari, wani abun ma ta manta, ya riga da ya wuce. Amma lokacin da ake sha an rubuta, za a rubuta littafi episode episode daban-daban. Mataki na farko, uku na farko na goyon ciki, wahalhalinsa daban, tsirfar shi daban. Uku ta biyu, wahalhalinta daban, tsirfarta daban. Uku ta uku, wahalhalinta daban, tsirfarta daban, kafin a zo magana ta abin da ya shafi haihuwa da wahalhalun da take a ƙunshi a cikinta. Kafin kuma a zo maganar renon ɗa, ɗan karan kansa ya zamo mutum, shi ma aiki ne. Da haka wahnan ala wahnin, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala da uwa take sha, sai Allah ya ambata wannan a matsayin dalili da ya kamata a ce lallai ‘ya'ya sun ɗauke shi a matsayin hujja mai ƙarfi da za ta ƙara ƙarfafa su akan abin da ya shafi yi ma wa iyayensu biyayya cikin abin da yake babu saɓon Allah Maɗaukakin sarki a ciki.